Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulman jihar Kano, al'umman musulman arewacin Najeriya, al'umman musulman Najeriya gaba ɗaya da nama na duniya. Kamar yadda za mu gani a yau Laraba 15 ga watan 10 shekara ta 2025. Za mu kawo shiri na musamman mai taken bayan zaman titsiye da Majalisar Shura ta jihar Kano ta yi wa Lawan Triumph, to me ya rage yanzu? Wannan shine taken shirin namu na yau. To kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, za mu yi amfani da wannan dama don mu miƙa godiyarmu da fatan alkhairinmu ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, bisa tsayawa da suka yi tsayin daka ganin wannan dambarwa ta Malam Lawan Triumph lallai ilailla an ƙwato wa al'umman musulmai haƙƙinsu, an yi adalci a ciki, an tabbatar da gaskiya a ciki, ba tare da son rai ba, ba tare da zaluntar wani ba, ba kuma tare da an sa siyasa ba. To muna wa gwamna da mataimakinsa godiya na wannan nuna soyayyarsu da suka yi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, soyayyarsu da suka nuna ga al'umman musulmai, soyayyarsu da suka nuna ga shi kanshi addinin musulunci. Saboda haka a madadin Muhammadawa na jihar Kano da na arewacin Najeriya gaba ɗaya, muna yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf godiya da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam na wannan tsayawa da suka yi sai an ƙwato wa al'umman musulmai haƙƙinsu na cin zarafinsu da aka yi, wanda shi wannan mutumi Lawan Triumph yake zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake cin zarafin Annabi, yake keta alfarmar Annabi, yake izgili ga Annabi, wanda wannan kowa ya sani abin ya faru, ya yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, wanda aikinsa ne a duk lokacin da ya zauna yake abin da yake kira karatu, sai ya buge da zagin Annabi da cin mutuncin Annabi. To muna yi wa mai girma gwamna godiya. Sannan godiyarmu ta biyu, dole mu gode wa shi Darakta Janar na DSS, wanda shi ma ya ba da gudunmuwa gagaruma wajen ganin an zauna lafiya a jihar Kano, wajen an tafi da abun nan yadda ya kamata, an bi doka da oda da ƙa'ida. To shi ma darakta na DSS, dole a madadin Muhammadawa na jihar Kano mu ma godiya na nuna kishinka ga janibin Annabi Muhammadu, na tsayawa tsayin daka da kai a kan sai an yi gaskiya, an yi adalci. To al'umman musulmai na jihar Kano gaba ɗaya muna miƙa godiyanmu. Sannan dole mu miƙa wa kwamishinan 'yan sanda shi ma godiya, duk da shi ba a zo ɓangaren da zai taka tashi rawar ba, dole shi ma mu mai godiya na tsayawa tsayin daka da yayi ga an zauna lafiya a jihar Kano, tare da mataimakinsa mai kula da sashen SIB na nan Bompai. Kullum tsayawa suke yi, kullum ba sa bacci, burinsu ya za su ga an zauna lafiya a jihar Kano, komai ya tafi daidai. To muna musu godiya, kuma muna fatan za su ci gaba da wannan tsayawa da suka yi na kishin Annabi su ma, na ganin an yi gaskiya, an yi adalci, an bi doka, an tsaya a turbar gaskiya. To shi ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da mataimakinsa mai kula da sashen SIB na nan Bompai, muna musu godiya, muna musu kuma fatan alkhairi. Sannan su kansu 'yan kwamitin shura da suka yi wannan titsiye na shi Lawan Triumph, su ma sun yi ƙoƙari, sun yi abin bisa ƙa'ida, sun yi abin bisa adalci, sun yi abin ba tare da cin mutuncin wani ba ko tsangwamar wani, ba su kuma sa siyasa ko wani ɓangaren addini ba. To su ma 'yan kwamitin shuran nan mutum 10 da suka yi wannan titsiye, muna musu godiya. Sannan sai al'umman Muhammadawa masoya Annabi Muhammadu na jihar Kano da na arewacin Najeriya, su ma muna kira a gare su da a ci gaba da zaman lafiya, a ci gaba kuma da haƙuri.
Tunda wannan lamari mun gani gwamnati da gaske take, kuma a shirye take ta yi adalci, a shirye take ta bi ƙa'ida ta doka, a shirye take ta tabbatar wanda ya yi laifi an hukunta shi. Saboda haka muna kira ga al'umman musulmai na Najeriya gaba ɗaya, musamman na nan jihar Kano, kuma musamman Muhammadawa, da a yi haƙuri a ci gaba da addu'a, a zira wa gwamnati ido, saboda yanzu duniya tana kallo. Su kwamitin shura sun gama nasu, yanzu aikin ku ya sake dawowa hannun gwamna don ɗaukan mataki na gaba na abin da doka ta ce. Yawwa, saboda haka muna godiya, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da zama lafiya, banda faɗa ko da harara ko ɗaga tsintsiyar kwakwa kada a yi. Tunda wannan abun gwamnati ta karɓa, gwamna ya karɓa, kuma ya yi alkawari a matsayinsa na masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai bar wannan haƙƙi na al'umman musulmai ya salwanta ba, ba zai bar haƙƙi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tozarta ba ya kuma salwanta. Ya tsaya tsayin daka sai ya ga an yi abin da doka ta ce, ba tare da zaluntar wani ba, ko cin mutuncin wani, ko tauye haƙƙin wani, ko saɓa doka. To wannan kenan. To yanzu bari mu tsinduma cikin wannan shiri da muka yi wa take bayan tsiye da kwamitin shura suka yi wa Lawan Triumph, menene yanzu ya rage? Wannan shine taken wannan shirin namu. To al'umman musulmai na Najeriya, musamman na nan jihar Kano, kamar yadda kowa ya gani ya ji, a ranar Litinin da ta gabata 13 ga wannan wata da muke ciki na Oktoba na wannan shekara ta 2025, wato kwamitin shura sun zauna inda suka yi wa Malam Lawan Triumph tsiye, wanda an yi kimanin awa 3 da minti 13 da sakan 52 ana wannan tsiye. To, kamar yadda kowa ya ji ya gani, wato ita wannan dambarwa ta Malam Lawan Triumph, kamar yadda za mu gani akwai stages guda takwas, wato ɓangara, wato kamar matattakalar bene ce guda takwas. Yanzu an yi guda shida. Mu a matsayinmu na Muhammadawa yanzu matattakala biyu ce ta rage. Matattakala an yi ɗaya zuwa shida yanzu, yanzu saura ta bakwai da ta takwas. Ita Muhammadawa suke jira, suke tsammani yanzu su ga gwamnatin jihar Kano ta aiwatar da su. Wanda aiwatar da wannan matattakala ta bakwai da ta takwas shi zai kawo zaman lafiya a jihar Kano, shi zai wanzar da zaman lafiya a jihar Kano. Duk da an yi wannan abu guda shida, to na bakwai da na takwas ɗin su ne waɗanda suka fi kowanne mahimmanci. Wanda kamar yadda za mu gani a stage na farko, wato an samu al'umman musulmai Muhammadawa inda suka yi zanga-zanga ta lumana, suka tafi har Government House, suka samu mai girma gwamna, suka mai bayani na ƙorafinsu da abin da ya kawo su. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kuma ya karɓe su hannu bibbiyu, ya ji ƙorafe-ƙorafensu akan shi wannan mutumi Lawan Triumph, inda suka gaya mai girma gwamna shi wannan mutum Lawan Triumph ya saba kuma aikinsa ne zagin Annabi da cin mutuncin Annabi da keta alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi ƙorafi kamar haka: yana kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, yana kwatanta Annabi da 'ya'yan tumaki, ya ce Annabi ya halaka, halakakke ne, wal iyazu billahi, ya ce Annabi yana da kwarkwata, wal iyazu billahi, sannan ya ce wai Annabi yana kwanciya a cinyar wata mata aure. Wannan su ne ƙorafe-ƙorafen da al'ummar musulmai suka taru, suka yi zanga-zanga, suka kai ƙara da ƙorafi na shi wannan mutumi Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph gaban gwamna. Shi kuma mai girma gwamna da yake a nutsatse ne, ba gwamna ba ne wanda zai ɗau mataki a cikin fushi, nan take aka tafi mataki na biyu, inda ya umarci su waɗannan al'umman musulmai na jihar Kano dubun dubatarsu da suka je wajensa kan cewa su rubuta a gwamnatance, su rubuta ƙorafi, su miƙa shi ga sakataren gwamnati. Wanda al'umman musulmai Muhammadawa suka yi wannan, aka wuce mataki na biyu, aka zo mataki na uku.
Inda ita gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta miƙa wa Majalisar Shura ta jihar Kano kan cewa ta binciki wannan ƙorafe-ƙorafe, ta ba gwamnati shawara akan matakin da ya kamata a ɗauka. Daga nan aka tafi mataki na huɗu, inda kwamitin shura suka kafa kwamitin mutum 11 don su bi wannan ƙorafe-ƙorafe na audio da na bidiyo, su kawo wa babban kwamiti wato rahoto. Bayan sun yi wannan kwamitin mutum 11, aka tafi mataki na biyar, inda su kuma babban kwamiti na shura su kuma suka bi wannan rahoto na kwamitin mutum 11. Daga nan suka sake kafa kwamiti na mutum 10, inda aka umarce su da su gayyato shi Malam Lawan Triumph, su titsiye shi, su mai tambayoyi akan wannan kalamai nasa da ya yi na jinginawa Annabi 'ya'yan arna, na jinginawa Annabi 'ya'yan tumaki, na jinginawa Annabi halakakke wal iyazu billahi, na cewa Annabi yana da kwarkwata wal iyazu billahi, na cewa Annabi yana zuwa gidan wata mata yana kwanciya a cinyarta wal iyazu billahi. To wannan shine aka tafi mataki na shida, wanda a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, 13 ga wannan wata na Oktoba, wannan sub shura kwamiti na mutum 10 suka gabatar da wannan titsiye da suka yi wa shi Lawan Triumph a ofis ɗin DSS na nan Kano. To, wanda al'umman musulmai sun ji sun gani wannan titsiye da aka yi, an ɗau kimanin awa 3 da minti 13 da sakan wato 32, wanda duk duniya ta gani ta ji. Su kansu kwamitin shuran mun ji su a kafafen yaɗa labarai sun ce Lawan Triumph bai iya kare kansa ba, bai iya gamsar da su wasu hujjoji da zai tabbatar da waɗannan munana miyagun kalamai da ya gaya wa Annabi Muhammadu cewa ya kare kansa. Kwamitin shura sun tabbatar wa da duniya cewa bai yi wannan ba, bai kare kansa ba, bai kawo wata hujja ba da za ta yi justifying na cewa wannan kalaman na ɓatanci da ya jingina wa Annabi daidai ne. To, a nan al'umman musulmai, kamar akwai wasu abubuwa muhimmai waɗanda suka bayyana sakamakon wannan zama na kwamitin shura, wanda su kaɗai idan ka ɗauke su sun ishe ka, ba sai ka ɓata wa kanka lokaci ba kana ta bibiya. A wannan zama da aka yi na awa 3 da aka yi wa shi Lawan Triumph tsiye na ranar Litinin da ta gabata, ga abubuwa mara masu mahimmanci da suka bayyana. Abu na farko, an jiyo cewa wai shi Malam Lawan Triumph yana cewa shi korewa yake yi, yana cewa daddatse mai karatunsa aka yi. An jiyo shi yana cewa ya yarda kuma ya yi kuskure, har ya ba wa al'umman musulmai haƙuri. Sannan cewa tuntuɓan harshe ne ya yi. Sannan ya faɗi wannan muggan kalamai ne ba da niyyar cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To waɗannan abubuwa su ne masu muhimmanci da suka bayyana a wannan tutsiye da aka yi wa shi Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, cewa korewa yake yi, daddatse mai karatuttuka aka yi, ya yadda kuma ya yi kuskure, har ya nemi tuba da gafara al'umman musulmai. Sannan ya yadda cewa tuntuɓan harshe ya yi, sannan ya yarda cewa ba da niyyar cin mutunci ya faɗi wannan miyagun kalamai ba. To tambayar a nan ita ce, shin wato waɗannan abubuwa da ba suka gudana masu mahimmanci za su iya kuɓutar ko wanke Lawan Triumph daga zargin ɓatanci a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsa, za mu gane amsar kamar haka. To, shi kamar yadda muka sani, maganar zagi da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato doka ce a jihar Kano, kuma doka ce a arewacin Najeriya, wadda kamar yadda za mu gani a shari'ar musulunci akwai abin da ake cewa hudud offenses, akwai abin da ake cewa qisas, akwai abin da ake cewa ta'azir. To su hudud offenses kamar yadda za mu gani guda shida ne. Su ne ma'ana laifuka da suka zo a shari'ar musulunci Wanda hukuncinsu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗe su ƙarara a Alƙur'an mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hukuncinsu ƙarara a cikin hadisansa. To a nan, kamar yadda za mu gani, shi laifin su'ul adab a ina ya faɗo? Ya faɗo ne a hudud offenses, ko ya faɗo ne a kisasi, ko kuma ya faɗo ne a ta'azir? Laifuka a shari'ar Musulunci haka suka kasu. Shi wannan Allah Subhanahu wata'ala ya faɗi hukunci ƙarara, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗi hukunci ƙarara. Wancan shi kuma isas, retaliatory offenses, shi ma ga yadda yake. Amma in mutum ya kashe, a kashe shi, in ya cire hannu a cire mai, in ya cire ido a cire mai, har zuwa ƙarshe. Sai kuma wancan da ake cewa ta'azir, ma'ana discretionary punishment, wanda aka bar alƙali ko hukuma su ga laifukan da Allah bai faɗi hukuncinsu ba da waɗanda ba a faɗi hukuncinsu a hadisi ba, to kotu ko alƙali an ba shi dama ya ga wani irin hukunci yayi. To kamar yadda muka faɗa, shi laifin zagin Annabi wanda ake cewa su'ul adabi ko blasphemy, za mu ga ya faɗo a ƙarƙashin hudud offense. Yana ƙarƙashin hudud offenses wanda an faɗi prescribed punishment ɗinsa. Kamar yadda za mu gani, kamar laifin zina, adultery ko fornication, wato hukuncinsa ya zo a cikin Suratun Nur aya ta 24, a sura ta 24 aya ta 2. Sannan ya zo a cikin littafin Bukhari hadisi na 4969. Haka ya zo a littafin Muslim hadisi na 1690. To wannan a nan hukuncin zina ya zo. Sannan in muka duba laifi na biyu shine as-sariqa, theft, ma'ana sata, inda hukuncin sata ya zo a Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 38. Haka kuma ya zo a littafin Bukhari hadisi na 6795. Haka ya zo a cikin littafin Muslim hadisi na 1329. Haka laifi na uku shine al-qazaf, defamatory, wanda hukuncin wannan laifi na ƙazafi ya zo a cikin Suratul Nur sura ta 24 aya ta 4. Haka hukuncin ya zo a littafin Bukhari hadisi na 2671. Haka cikin Muslim hadisi na 1113. Sai laifi na huɗu wanda ake kira alhiraba, armed robbery, ma'ana fashi da makami. Shi ma hukuncinsa ya zo a Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 33. Haka ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslimu wanda muttafaqun alayhi ne, an yi wannan wato ma'ana Bukhari ya rawaito hukuncin shi alhiraba, shi ma Muslim ya rawaito. To sai laifi na biyar wanda ake ce mai sharbul kham, drinking alcohol. Shi ma hukuncinsa ya zo a cikin Alkur'ani sura ta 2 aya ta 219 da cikin Suratul Nisa'i sura ta 5 aya ta 90. Sannan ya zo a cikin Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 90 da ta 91 da ta 92 da ta 93. Haka Buhari ya kawo hukunce-hukuncen a littafinsa hadisi na 6773 da na 2559. Haka shi ma Muslim hadisi na 1706 da hadisi na 2612. To sai laifi na ƙarshe wanda suke cikin hudud offenses wanda Allah da manzon Allah suka faɗi hukuncinsa shine ya zo wanda ake cewa wato ridda, apostasy kenan. To a ƙarƙashin wannan ridda a nan shi kuma laifin blasphemy ya zo, ma'ana laifin su'ul adabi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda za mu gani a zahiri dai a cikin Alkur'ani Allah Subhanahu wata'ala bai faɗi hukuncin ba, amma a cikin hadisi da aka rawaito na wanda Abu Dawud ya rawaito shi, wato hadisi na 4361, wanda labarin wani makaho da baiwarsa mai ciki wanda take zagin Annabi ya hana ta, daga ƙarshe dai ya kashe ta, ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce jama'a su ji su shaida jininta ya tafi a banza. To wannan shine usually dai hadisin da Ake dogaro da shi wajen hukunci ga wanda ya suɓuta harshe ko ya su'ul adabi ko kuma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan abin tambayar a nan, sai kuma littafin Kitabun Shifa, shi ma duk hukunce hukuncen yana ciki. To a nan, kasancewar a Najeriyance, constitutionalance, duk waɗannan laifukan da na lissafa, babu wanda alkali a Najeriya in ya zo hukuncinsa zai kafa hujja da wannan ayoyi da wannan hadisai. Sashe na 36, ƙaramin sashe na 12 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya haramta haka. Ba alƙalin da ya isa ya zo hukuncin zina ya kafa hujja da ayar Kur'ani ko hadisi, ko ya zo hukuncin sata ya kafa hujja, ya yanke hukunci da kafa ayar Kur'ani ko hadisi, ko hukuncin ƙazafi, ko hukuncin wato fashi da makami, ko hukuncin shan giya, ko kuma ya zo hukuncin wato zagin Annabi. Babu alƙalin da zai kafa hujja da hadisi ko da Ƙur'ani ko kuma da maganganu na malamai, sakamakon sashe na 36, ƙaramin sashe na 12 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya haramta yin haka, inda yake cewa, "No person shall be punished for any act he does except if that act is defined as a crime and the punishment for it is prescribed or provided by a written law." Cewa babu mutumin da za a hukunta shi akan ya aikata wani laifi har sai wannan laifin rubutacciyar doka ta tanade shi, sannan an yi bayanin hukuncinsa. To a ƙasa sai tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya ce abin da yake nufi da written law a nan shine ma'ana a law made by the National Assembly, the House of Assembly of a state or a local government or any governmental body. Abin da tsarin mulki yake nufi da rubutacciyar doka ba yana nufin Alkur'ani mai girma ko kuma hadisai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko littattafai na addinin Musulunci. Tsarin mulkin Najeriya ya ce wa'annan wai a faɗarsa duk ba rubutaccen doka ba ne. Shi yasa ba alƙalin da ya isa a Najeriya yanzu in zai hukuncin sata ko fashi ko kuma kowane irin laifi na hudud offenses ya yi kotun ya karanto ayar Kur'ani ko hadisin fiyayyen halitta ya hukunci da shi, saboda wannan sashe na 36, ƙaramin sashe na 12 ya haramta yin haka, ya haramta yin haka. To shi yasa sakamakon wannan tarnaƙi na cewa shi a wajen tsarin mulkin Najeriya rubutacciyar doka shine dokar da National Assembly ta yi, ma'ana Senate and Rep, da kuma dokar da House of Assembly suka yi na jihohi, ko dokokin da aka yi a ƙananan hukumomi. Wa'annan su ne kaɗai dokokin da tsarin mulkin Najeriya ya yadda sai mutum in ya aikata laifi an faɗe menene laifin, sannan an faɗi hukuncin. Idan ba a yi haka ba, babu abin da za a iya dogaro da shi don yi wa mutum hukunci in ya aikata laifi. To saboda wannan tarnaƙi, lokacin da aka zo kafa shari'ar Musulunci a Najeriya, malamai suka zauna aka ɗauko wannan hukunce-hukunce na da suke cikin Alkur'ani da suke cikin hadisi, aka fassara su zuwa Turanci, aka yi su a matsayin doka, aka miƙa wa majalisa ta jihar Kano ta lokacin, ta yi su a matsayin doka, aka kai wa gwamna na wannan lokacin ya sa hannu, inda shine tun daga lokacin aka yi doka wacce ta shafi musulmai, wacce ake cewa Shari'a Penal Code Law 2000. To kusan duk hukunce-hukuncen da yake ciki, tana da sashe 388, wanda tun da tsarin mulkin Najeriya sashe na 12, ƙaramin sashe na 36, ƙaramin sashe na 12 ya haramta amfani da Alkur'ani da hadisi wajen yi wa wanda ya yi laifi hukunci, sai idan National Assembly ne ko House of Assembly suka yi doka, suka faɗi meye laifin, suka faɗi kuma ga hukuncin laifin, shine za a iya yi wa mutum laifi. To kun ga a nan sai aka yi hikima aka yi wannan doka ta Shari'a Penal Code Law 2000, wanda duk abin da yake ciki tanade-tanade ne na shari'ar Musulunci da suka zo a Alkur'ani da hadisi. To a nan sashe na 382, ƙaramin sashe na biyu, shine ya yi bayani akan Ma'ana hukunci da menene kuma abin da ya shafi shi su'ul adabi ko kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda wannan titsiye ya gabata na shi Lawan Triumph da aka yi, wanda kwamitin shura suka yi, wato kamar yadda muka faɗa, wato wayannan abubuwa da ake zargin Malam Lawan Triumph da aikatawa, wanda kowa ya ji su, na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, na cin zarafin Annabi, wanda bai wa al'umman musulmai daɗi ba, har aka kai wa gwamna, aka zo kuma matakin da ake yanzu. To shine muka yi tambaya a titsiyan da aka yi wa Malam Lawan Triumph. Ya ce shi korewa yake yi, ya ce daddatse mai karatu akai, ya ce ya yadda ya yi kuskure, sannan ya nemi afuwa da yafiya daga al'umman musulmai, sannan ya ce shi ba da niyyar cin mutuncin Annabi ya faɗi wannan mugaye da mummunan kalamai da ya jingina wa Annabi. To shine sai muka yi tambaya, shin waɗannan abubuwa da ya faɗa za su iya kuɓutar da shi daga hukunci da doka ta tanada ta jihar Kano ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka? Sai muka ce sam sam, ko ɗaya daga cikin abubuwan nan da ya faɗa babu wanda zai kuɓutar da shi na karɓar hukunci ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na Shari'a Penal Code Law 2000. Me yasa? Dalili a nan, a dokan Najeriya, shi laifin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, laifin su'ul adab, duk wanda ake zargi da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi blasphemy yana ɗaya daga cikin laifukan da suka faɗo wanda ake cewa strict liability offenses. Ma'ana, kamar yadda muka sani, duk laifi ana buƙatar abu biyu. Akwai guda element da ake buƙata wanda ake cewa actus reus da mens rea, ma'ana physical element da mental element. Duk laifukan nan da muka lissafo na hudud offenses, da sata da fashi da zina da shan giya da ƙazafi, dukkansu babu wanda za a samu da laifi ya aikata su sai an tabbatar da abu biyun nan: sai an tabbatar da actus reus, physical element, ya yi aikin a aikace, sai kuma an tabbatar da mental element, mens rea, har zuciyarsa ya yi niyyar ya aikata laifin. Dukkansu. Amma a laifin zagin Annabi ba a buƙatar mens rea. A laifin zagin Annabi ba a buƙatar mental element ɗinka. Abinda ake buƙata a wanda ake zargi da zagin Annabi, abinda kaɗai ake buƙata a tabbatar a mai hukunci shine actus reus, ma'ana physical element. Shin ya furta wannan kalaman, ya yi aikata su ko bai ba? To a nan, kamar yadda za mu gani, su waɗannan mens rea ɗin, ma'ana mental element, su ne kamar haka: akwai intention, akwai knowledge, akwai negligence, akwai recklessness, akwai mistake, akwai slip of a tongue. Dukkan laifuka, kafin bayan an tabbatar da mutum ya aikata, to sai kuma an duba an ga ɗaya daga cikin waɗannan mental element ɗin akwai ko babu, sannan a mai hukunci. Sai an samu actus reus plus mens rea, shi zai ba da liability. Shine suke cewa actus non facit reum nisi mens sit rea. Act alone does not make a person guilty unless his mind is guilty too. Duk mutumin da ake tuhuma da aikata laifi, ba za a tabbatar da ya aikata laifi ba a mai hukunci sai an tabbatar da ya yi laifin na kuma ya yi niyyar aikata laifin. To amma laifin zagin Annabi, laifin su'ul adab, laifin blasphemy, duka ba a buƙatar intention ɗinka, ba a buƙatar knowledge ɗinka, ba a buƙatar negligence ɗinka, ba a buƙatar recklessness ɗinka, ba a buƙatar mistake ɗinka, ba a buƙatar slip of a tongue ɗinka. Shine ya faɗo a laifuka da muke cewa strict liability offense. Kawai laifin ake buƙata, ka aikata, ka aikata. Ba za a tambayi kayi niyya ne, kana sane, kuskure kai, suɓuta harshe kai, ganganci kai, sakaci kai. A dokar Najeriya laifin zagin Annabi baya buƙatar wa'annan.
Kawai abin da ake buƙata a establishing amma hukunci, actus reus, physical element, ka faɗa ko baka faɗa ba faƙat. In dai aka tabbatar ka faɗa, ka tabbatar muryar ka ce, to laifin zagin Annabi ya tabbata a kanka ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. To, kun ga a nan wannan abubuwa da ya biyo bayan titsiye da aka yi wa Lawan Triumph na cewa shi korewa yake, shi daddatse mai karatu aka yi, shi ba yayi ne don ya ci mutuncin Annabi ba, sannan suɓuta harshe ya yi, sannan kuskure ya yi. Waɗannan ba za su taimaki Lawan Triumph daidai da ƙwayar zarra ba. Ba za su wanke Lawan Triumph daidai da ƙwayar zarra ba. Duk wannan abubuwan da ya faɗa, dokan Najeriya babu ruwanta da su idan an zo maganar laifin zagin Annabi. Ba maganar niyyarka, ba maganar saninka, ba maganar kuskurenka, ba maganar tuntuɓar harshenka. Kayi hukunci kawai za a. Wannan shine a dokan Najeriya haka yake, haka a dokan Musulunci ma laifin ɓatanci ga janibin Annabi haka yake. To kun ga a nan sai mu ce Lawan Triumph sai dai ya haƙuri, ƙaddara ce ta faru, sai dai ya haƙuri ya karɓi wannan hukunci da ya zo ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na kundin laifuffuka na shari'ar Musulunci na shekara ta 2000. Wannan kenan. Saboda haka idan muka kuma sake dubawa, kafin a yi wa mutum hukunci akwai abin da ake cewa conditions. Akwai wasu abubuwa wanda sai an tabbatar da su kafin a yi wa mutum hukunci. To yanzu mu duba shi wannan laifi da Malam Lawan Triumph ya aikata ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Wannan kamar yadda sashe na 36 ƙaramin sashe na 12 ya haramta ai quoting ɗin ayoyin Alkur'ani da hadisan fiyayyen halitta ai wa mutum hukunci. Ya haramta, mun faɗa, shi yasa a shekara ta 2000 aka yi dokar shari'a, Penal Code Law, cewa tunda tsarin mulki ya hana amfani da Qur'ani da hadisi, to kuma shi a wajen tsarin mulki rubutacciyar doka ita ce, ma'ana dokar da 'yan majalisar tarayya suka yi ko 'yan majalisar jihohi suka yi, ita ce rubutacciyar doka. To sashe na 382 nan, wanda a ƙarƙashinsa Malam Lawan Triumph ya aikata wannan laifi na su'ul adabi, wanda ake zarginsa da wato ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda za mu gani, mun ce akwai conditions wanda sai an tabbatar da su tukunna za a ce mutum ya zagi Annabi har a mai hukunci. Wannan gaba, al'umman musulmai a tsaya a saurare ta, ita ce tafi kowanne mahimmanci a wannan program ɗin da muke. Idan baka da biro, ka samu biro. Wannan abin da zan faɗa yanzu shine yafi komai mahimmanci. Da na gama bayaninsa shine idan kana da ra'ayin Malam Lawan tabbas ya zagi Annabi, to za ka samu wato hujja 100% cewa eh, ya zaga. Idan kana da ra'ayin Malam Lawan bai zagi Annabi ba, to in na gama wannan bayanin za ka samu hujja 100% cewa bai zaga ba. Shi yasa a duk abin da na faɗa ma a baya shimfiɗa ce, wannan shine kusan ainihin abin da ya tara mu don mu gabatar da wannan program ɗin. Bayan tsiye da aka yi wa Lawan Triumph, sai me? To Malam Lawan Triumph, laifin da ya aikata na zagin Annabi da cin mutuncin Annabi da cin zarafin Annabi, wanda ya sosa wa al'umman musulmai rai, ya tafarfasa zuciyar al'umman musulmai, ya yi shi ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Sannan wannan laifi mun faɗa ba a buƙatar niyyar mutum, ba a buƙatar kuskuren mutum, ba a buƙatar wato suɓuta harshen mutum, ba a buƙatar ganganci. Laifi ne wanda baya buƙatar mens rea, ba a buƙatar mental element. Kawai abin da ake buƙata physical element, that is actus reus. Kayi, eh, kayi, period, sai hukunci kawai. To kafin a yi hukuncin kuma, kowace doka ta tanadar daga ma'anar laifi, sannan kuma ga hukuncin laifi. To a wannan ma'anar laifin da aka tanada a shine zai an tabbatar da wasu sharaɗai tukunna. Za a tabbatar da cewa eh, mutum ya aikata laifi.
Su kuma wayannan sharaɗan ana ciro su ne daga definition na wannan laifin. To, wannan sashe na 382 ba cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000 ya yi defining ɗin menene zagin annabi. Ya faɗi ma'anar meye zagin annabi. To, daga cikin ma'anar da ya faɗa na zagin annabi, a ciki ake zaƙulo sharaɗan da sai an tabbatar da su za a hukunta mutum da zagin annabi. To, yanzu a nan Malam Lawan Triumph ana tuhumarsa, ana zarginsa da sakin baki da zagin annabi ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. To, abinda sashen ya faɗi meye ma'anar zagin annabi, gashi inda yake cewa: "Whoever by any means publicly insult by using words or expression in writing or verbal